وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 7 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 3 shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 417 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya, da'awa zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai da waɗanda suka bi bayansu akan tafarkinsu bisa ga kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, a jiya mun shiga tattaunawa a ƙarƙashin ayoyi guda uku a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 94 da ta 95 da ta 96, ayoyin da suke karantar da musulmi hukunce-hukuncen farauta ga mutumin da ya haramar hajji ko haramar ibada ta umra. Kamar yadda wannan karatun, ɗabi'ar wannan karatun da tafarki da manhaj ɗin da karatun yake tafiya a kai shine dukkan wata aya da take da alaƙa da hukunce-hukunce na addini, ma'ana tana daga cikin ayatul ahkam, to ana tattauna hukunce-hukuncen da take kunshe da su a ƙarƙashin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Allah ya gafarta mishi. Amma da yake waɗannan ayoyi suna ɗauke da masail masu yawa kuma masu faɗi, sai muka zaɓi littafin tafsiru na Adwa'ul Bayan na al'alamatu Shanqiti, wanda shi ya taƙaice waɗannan hukunce-hukunce daga hukunce-hukunce 30 akan aya ɗaya da hukunce-hukunce kusan guda tara ko bakwai akan aya ta biyu, in an haɗa kusan hukunce-hukunce 30 da wani abu ko 40 da wani abu. Sai muka zaɓi shi tafsirinsa saboda ya taƙaita su a masail ɗin da ba su wuce 13 ba.
A jiya mun karanta matsala ta farko, idan ba ku manta ba. Ita wannan matsala tana da alaƙa ne da hukuncin hana mutumin da duk yayi haramar hajji ko umra yin farauta. Wannan ijma'i ne da malamai suka haɗu akan haka. A ƙarƙashin haka malamai sai suka tattauna ina hukuncin mutumin da yake halal, wato ba mutumin da ya haramar hajji ko umra ba, ya kashe dabbar farauta, ina hukuncin mai harama ya ci? A inda muka ji maganganun malamai guda uku, amma maganar da tafi zama daidai shine idan har wannan mutum ya yi farautar ne don kai mai harama ka ci, yi farautar don kai, to bai halatta ka ci ba. Idan ba don kai yi ba kuma baka taimaka mishi ba, to ya halatta ka ci. Wannan maganar ita ce tafi zama daidai, wacce akan ta muka kwana a jiya. Yau za mu tashi kan matsala ta biyu a ƙarƙashin masail ɗin da shi al'allamatu Shanqiti ya tattauna. Amma kafin na malam zai ɗan maimaito mana ayoyin su zame mana kamar muraja'a. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Allah ya yi nufin ya jarabce ku da wani sashi na farauta, ita ce saidul barri, wato farautar dabbobi da ke kan tudu. Allah ya nufi ya jarabce ku ta hanyar haramta muku. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum, dabbobi na farauta wanda hannayenku na iya kamawa, masunku na iya kashe su. Allah ya yi nufin ya jarabce ku ne liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, don Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da waɗanda wanda yake tsoron Allah alhalin bai ga Allah ba, wanda yake tsoron Allah bil ghaibi. Allah ya ce faman i'tada ba'da dhalik, wanda duk ya ƙetare iyaka bayan haka, falahu azabun alim, to yana da azaba mai raɗaɗi da Allah ya masa tanadi a ranar alkiyama. Allah ka tsare mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم، يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة، هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu as-sayda wa antum hurum, kada ku kashe dabbar farauta alhalin kuna masu haramar hajji ko haramar umra. Wato wannan hani ne da Allah Maɗaukakin sarki yayi ga dukkan mutumin da ya nufi hajji ko umra yayi harama, haramun ne ya kashe dabba ta farauta. Dabba ta farauta wacce take kan tudu, abin da malamai suke kira da saidul barri, kamar yadda aya ta 96 za ta tabbatar da nau'in farautar da Allah ya hana shine farautar dabbobi na tudu, abin da ake kira da saidul barri, wanda nassi ne akan haka a aya ta 96. Don haka wannan aya hani ne ga muminai, ga dukkan muminin da ya haramar hajji ko umra, haramun ne ya kashe dabba ta farauta. Hanin na haramci ne, wato annahyu littahrim, la taqtulu sayda wa antum hurum, ai hani ne saboda la ɗin nan nahiya ce, bidalili wuqu'il fi'l al-mudari' ba'daha majzumun, kenan nahayu ne ba nafiyu ba ne. To nahayu a nan da dukkan ko'ina, in har ba an samu wani dalili da zai sarfin shi daga haƙiƙatuhu na haramci ba, to yana nan a asalinsa na haramci. Don haka wannan aya haramci ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ga muminai a matsayin jarabawa, haramci game da kashe dabbar farauta ta tudu. Allah ya ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda duk ya kashe dabbar farauta da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, abin da yake a kansa Allah ya wajabta masa kaffara. Mecece kaffarar da zai ba da? Wato aljaza, madadin abin da ya kashe na dabbar farauta, zai ba da makwafinta, madadinta, shi da aljaza ɗin. To menene makwafin dabbar farauta da ya kashe, wacce zai ba da? Allah ya ce zai ba da mithlu ma qatala, kwatankwacin abin da ya kashe na dabbar farauta. In ya tashi zai ba da dabba irinta minan na'am, daga cikin dabbobi na ni'ima. Dabbobi na ni'ima nau'i uku ne: akwai al'ibilu raƙuma, albaqaru shanu, sannan sai alghanamu bisashe farare da jajaye. To zai ba da kwatankwacin abin da ya kashe na dabbar farauta cikin dabbobi na ni'ima. Mun yi ta misali a jiya da shekaran jiya. In ya kashe raƙumin dawa, to kaga zai ba da raƙumin gida, shine mithlu ma qatala minan na'am. Idan ya kashe saniyar daji, to zai ba da saniyar gida a madadinta. Idan ya kashe barewa misali, to zai ba da wato akuya ko tinkiya a madadinta. Shi ne fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami, ko fajaza'u mithlu ma qatala, fajaza'u mithli ma qatala minan na'ami. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, yahkumu bihi dhawa adlin minkum, ma'ana za a samu mutum biyu daga cikin ku adilai, su za su hukunta haka, ma'ana su za su kimanta abin da ya kamata ya ba da kwatankwacin wanda ya kashe ta dabbar farauta. Suwaye za su hukunta haka? Allah sai ce zawa adil minkum, mutum biyu adilai daga cikin ku, ku muminai, ku musulmi, ku muminai, a samu mutane adilai waɗanda suka cika siffa ta adala. Malamai suka ce siffa ta adala tana koma zuwa ga cikar abubuwa biyu tattare da mutum: addinu wal muru'a. Ya zama yana da addini kuma ya zama yana da mutunci. Yana da addini, bai aikata manyan laifuka, alkaba'ir. To sannan ghairu musirrin ala sagha'ir, bai dogewa akan ƙananan laifuka. Wannan ta fuskar addini kenan, al'adala fi dini.
Sannan sai abin da ke da alaƙa da almuruwa ko almuru'a, mutunci. Malamai suka ce ya zama yana mai nisantar duk abin da zai zubar mishi da mutunci. Wanda duk ya kiyaye addini, ya kiyaye mutunci, wannan mutum ya zama daga cikin adilai daga cikin. A samu mutane biyu adilai su hukunta aljaza'u bil mithli, me zai ba da kwatankwacin abin da ya kashe na dabbar farauta. Wannan shine abu na farko da ke kansa. Fajaza'un mithlu ma qatala min an-na'ami yahkumu bihi dawa adlin minkum. Zai ba da wannan dabba hadiyan a matsayin dabba da zai ba da ita, ya sadaukar da ita hadiyan baligal ka'aba. Idan ya sadaukar da ita, a ba da ita, a tafi da ita ta isa zuwa ga cikin harami, a yanka naman a raba wa talakawan da ke cikin harami. Aw kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma kaffara ta ciyar da miskinai. Aw adilu dhalika, ko kuma ya ba da, wato yayi kwatankwacin abin da zai ciyar na adadin miskinai, to sai ya azumi a madadin haka. Aw adilu dhalika siyama. Allah Maɗaukakin sarki ya lizimta ma mai harama da hajji ko umra da ya kashe dabbar farauta ne yin wannan a matsayin kafara, liyazuqa wabala amrihi. Kaga wannan lamu ta'lil ce, liyazuqa wabala amrihi, don ya ɗanɗani wato uƙubar munin aikinsa. Ya aikata mummuna don ya aikata abin da Allah ya haramta. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya lizimta masa kafara don ya ɗanɗani uquba game da munin aikinsa. Allah ya ce afa Allahu amma salaf, abin da ya shuɗe a baya kafin saukar haramci Allah ya yi ahuwa. Wa man ahada fayantaqimu Allahu min, wanda duk ya koma ya zuwa ga abin da Allah ya haramta bayan ya san haramcin, haramcin ya sauka, Allah ya ce fayantaqimu Allahu minhu, to Allah zai yi masa uquba gwargwadon munin aikinsa, gwargwadon komen da yayi wa haram. Allah ya ce wa man ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhuntiqam. Allah mabuwayi ne, mai rinjaye ne a cikin al'amuransa, aziz ɗin kenan. Sannan Allah mai uquba ne ga wanda ya saba masa in bai nufe shi da afuwa da rahma ba. In ya nufe shi da afuwa da rahma sai ya yafe masa. Allah ka yafe mana. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Uhilla lakum saydul bahri, an halatta muku farautar ruwa, wato farautar teku. An halatta muku farautar teku, wato kamar yadda muka faɗi, farauta iri biyu ce, akwai saidul barri, akwai saidul bahri. Saidul barri haramun ne ga wanda ya haramar hajji ko umra. To amma saidul bahri fa, farautar teku, ma'ana kamun kifi ko kamun dabbobi na ruwa, to wannan an halatta muku ku ɗin, ku muminai, almuhrimuna wa ghayrul muhrimina, waɗanda suka yi haramar hajji da umra ko waɗanda ba su yi haramar hajji da umra ba. Farautar dabbar teku halal ce, Allah ya halatta mana. Wa ta'amuhu, sannan Allah ya halatta mana ta'amul bahri, dan hudin ya udu ila al-bahri, ya'udu ila aqrabi madhkurin qablahu. Saydul bahri wa ta'amuhu, ay ta'amul bahri. Menene ta'amul bahri? Malamai suka ce shine duk abin da teku ya koro shi na dabbobi, wato abin da ya koro gefe aka tsinci dabbar a gaba ta mutu, wannan halal ne, Allah ya halatta mana. Ko kuma abin da teku ya janye, dabbobin da ke ciki sai suka mutu, To wannan halal ne, shari'a Allah ya halatta mana, shi ne Saidu albahari wa ta'amu. Haka aka samu fassara daga sahabbai da wasu manyan tabi'ai kamar su sahabi Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Amr dan As, Abubakar Siddiq. Atharai ne ingantattu waɗanda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya fitar da su a cikin tafsirinsa. Sannan daga cikin tabi'ai an samu athari daga Sa'id ibn al-Musayyib ƙarƙashin fassara abin da ake nufi da Saidul Bahri wa ta'amuhu. Inda ya ce Saidul Bahri ma sadahu al-muhrimu hayyan, abin da ka farauto ka kama shi da rai. Sannan ya ce wa ta'amuhu shine ma lafadahu al-bahru mayyitan, abin da teku ya watsu, dabbar da ta ruwa ya koro ta, ta mutu, ruwa ya koro ta waje. Ya ce au hasara anhu ma, ko kuma ruwan ya janye, ruwan ya kafe, sai dabbobin da ke ciki su mutu. Wannan duk yana daga cikin ma'anar ta'amul bahri. Duka Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana mu waɗanda muke muminai musulmi masu haramar hajji ko umra ko kuma waɗanda suke halal. Allah ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, an haramta muku farautar dabbobi na tudu matuƙar kun kasance kuna masu haramar hajji ko umra. Kaga shi ne dai wancan, sai ka fahimci abin da malamai suke kira da dalilul khitabi ko abin da suke kira da mafhumul mukhalafa, cewa da Allah ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum, wannan yana nuna maka idan ya zama ku ba ku zama muhrimuna ba, to ya halatta kuna iya yin kowace irin farauta matuƙar ba a cikin harami ba ne. To sannan da ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum, to sai ya nuna maka wannan hanin kamar yadda muka faɗi a ɗazu hani ne na haramci, saboda nan ya ce wa hurrima alaikum saydul barri, sai ka gane a can da ya ce la taqtulu sayda, wallahu a'lam, yana nufin haramtawa. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, alladhi ilayhi tuhsharuna, Allah wanda yake ya zuwa gare shi ne za a tattara ku, ya zuwa gare shi za a tada ku, ku tadda sakamakon ayyukanku, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Allah ka sa mu dace. A jiya mun karanta matsala ta farko, sannan za mu tashi kan matsala ta biyu, al-mas'alatu thaniya. Matsala ta biyu, malam ya ce al-mas'alatu thaniya la tajuzu zakatu al-muhrim lis-sayd bi an yadhbahahu mathalan. Bai halatta mutumin da yayi haramar hajji ko umra yayi yanka, yankan farauta, yankan dabba ta farauta, kuma ya zama wannan yankan nashi ya halatta. Ma'ana yanka dabbar farauta ga mai haramar hajji ko umra, yankan shi bai halatta ba. Fa in dhabahahu, fa inna dhabhahu ko fa in dhabahahu fa huwa maitatun. Idan har ya yanka dabbar farauta, mai harama ya yanka dabbar farauta, to wannan dabbar ta zama mushi. La yahillu akluhu li ahadin ka'idan man kana. Bai halatta wani ya ci wannan dabbar ba, kowaye shi bai halatta ya ci ba. Haka nan waninsa irinsa muhrim mithluhu bai halatta ya ci ba. Sannan wanda yake halal ghairu muhrimin shi ma bai halatta ya ci ba, namiji ne ko mace. Ma'ana ku kiyaye, idan har mai haramar hajji ko umra ya yanka dabbar farauta, dhabhu saidi lil muhrimi, to wannan yankan matsayinsa ɗaya yake da mushi, ita dabbar bai halatta a ci ba. Dan kada ku manta, ƙarƙashin tafsirin ayar da muka yi a jiya da ku shekaran jiya, Allah Maɗaukakin sarki da ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe dabbar farauta alhalin kuna da haramar hajji ko umra.
Malamai suka ce kisa ta kowace fuska, ko ta hanyar yanka in dai ga dabbar farauta ce bai halatta ba, ko ta hanyar shaƙewa, ko ta hanyar saka tarko ya kama ta mutu, ko ta hanyar barbaɗa magani ko a sawa wani abinci magani dabbar farauta ta ci ta mutu, bai halatta ku ku ci ba, shi ma bai halatta ya ci ba. Ina so mu lura da kyau, me yasa malamai suka ce bai halatta ba? Malam ya ce idh la farqa bayna qatlihi bil aqli wa qatlihi bil dhabh. Babu bambanci tsakanin soke dabba da yanka da mai harama zai yi wa dabbar farauta, li'umumi qawlihi ta'ala, saboda gamammen faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe dabbar farauta alhalin kuna sanye da haram, kuna ɗauke da haramar hajji ko umra. Kaga kamar da muka faɗi, malamai suka ce dukkan wata wasila, duk wata hanya da za ta kai ga fitarwa da dabbar farauta rai, ko da yanka, ko da shaƙewa, ko da a fyaɗa ta da ƙasa, ko da a gangaro da ita, a wurgo ta, a jeho ta daga bisa ta faɗo, in dai mai haramar aikin hajji ne haka, to bai halatta a ci ba don matsayin ta ɗaya da mushe. Kun fahimci dilalar da ke cikin ayar? La taqtulu, alqatlu imma bil aqli aw bil dhabhi, wato lafazi ne wanda yake am yashmalu dhabha wa ghayrihi. Dan haka bai halatta ga mai haramar hajji ko umra ya yanka dabbar farauta ba. Wa bi hada qala Malik wa ashabuhu, wanda ita ce fatawar Maliku da almajiransa, kama naqalahu anhu al-Qurtubi wa ghayruhu, kamar yadda Qurtubi ya nakalci haka da shi da waninsa. Wa bihi qala al-Hasan wal Qasim wa Salim wal Auza'i wa Ishaq wa ashabu ar-ra'i wa Shafi'i fi ahad qawlayhi. Waɗannan malaman dukkan su akan abin da suka tafi akai kenan, kuma wannan maganar ita ce daidai, duk da an samu wasu malamai sun tafi akan wata fatawa aka santa cewa la ba'sa bi aklihi, kamar yadda aka ruwaito daga Al-Hakam da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri da Abu Thawr, wanda wasu malamai suka wato nakalci haka, har ma al-Imam Ibn al-Munzir yake cewa matsayin yankan al-muhrimu ga dabbar farauta matsayin ta ɗaya da dabbar ko yankan dabbar da aka sace ta. To amma dai maganar can ta waɗancan malamai ta farko ita ce daidai. Shine malamai suka ce wa zahiru huwa ma taqaddama min anna dhabha al-muhrimu la yuhillu as-sayda. Maganar da take daidai ita ce yanka da mai haramar hajji ko umra zai yi ga dabbar farauta, to wannan yankan bai halatta ita dabbar, wala yu'tabaru zakatun lahu, kuma yankan ba za a ɗauke shi a matsayin yanka ga wannan dabba ko tsarkake ta ba, li'anna qatla as-sayd haramun alai, saboda haramun ne akan dukkan mai haramar hajji ko umra ya kashe dabbar farauta. Wa li'anna zakatahu la tuhillu lahu huwa aklahu ijma'an. Dukkan malamai sun haɗu akan cewa mai haramar aikin hajji don ya yanka dabbar farauta, yanka ta da ya bai halatta mashi ya ci ta ba. Sai ce wa idza kana dhabhu la yufidu al-hil lidhabih, idan ya zama wanda ya yanka ita dabbar farautar, wanda ya yanka ta muhrim ne, ita dabbar bata halatta gare shi ba, sai ce fa aula wa ahra alla yufida li ghairihi, shi yafi dacewa a ce wannan dabbar ba za ta halatta ga waninsa ba, li'anna al-far'a taba'un lil asli fi ahkamihi, saboda reshi yana biye da asali cikin hukuncinsa. Ma'ana idan al'aslu shi muhrimu ɗin dabbar da ya yanka ta farauta ba ta halatta gare shi ba, to fa min babu aula ya zama waninsa ma dabbar ba ta halatta ya ci ba. Fala yasihu an yathbuta lahu ma la yathbuta li aslihi, qalahu al-Qurtubi wa huwa zahir. Wannan ita ce mas'ala ta biyu ƙarƙashin masail ɗin da malam ya tattauna. Ina fata mun fahimta. Ina Alhaji, akwai Alhaji da ya tambaya a jiya cewa ina hukuncin Yanka da dukkan wanda ya nufi aikin hajji ko umra, wanda ya nufi yin tamattu'i yake yi da yanka dabbar hadaya a ranar babbar sallah. Ya yi tambaya je ina hukuncin haka, ya halatta. Nan ana maganan yanka dabbar farauta ne, ku kiyaye, ina ta nanata. Zab'ul muhrimu, zab'ul muhrimi bis-saidi la yahillu lahu akluhu la lahu wa la li ghayrihi. Ina fata mun fahimci matsalar, saboda in baka fahimta ba to sai ka ruɗe. Idan dabba ce ta hadaya, wannan kam ya halatta. Ai ranar babbar sallah ba ana yanka dabbobi na hadaya ba? Alhazai ba suna yanka a can ba, ko kuma a nan wanda Allah ya hore mishi udhiyya ba yana yanka ba? To ba shi ake magana ba, ana maganan dabbar farauta. Dan ai ana maganan hukuncin da ke da alaka da muhrimu ne, alaqatuhu bis-sayd, ay saydil barri. Ina fata mun fahimta. Don haka in dabbar farauta ya yanka, to wannan dabbar ta zama mushi, bai halatta gare shi ba ko ga wadansa. Ita ce matsala ta biyu. Sai matsala ta uku, malam ya ce alhayawanul barriyu thalathatu aqsamin. Qismun huwa saydun ijma'an wa huwa ma kal Ghazali wa kullu wahshiyyin halalul akli fayumna'u qatluhu lil muhrimi wa in qatalahu fa alayhi al jazaa. Wa qismun laysa bisaydin ijma'an wala ba'sa biqatlihi wa qismun mukhtalafun fihi. Malam ya ce dabbobi waɗanda suke na doron ƙasa, wato alhaiwanul barri, wato dabbobin da suke kan doron ƙasa iri uku ne. Nau'i na farko, akwai waɗanda haramun ne kashe su da ijma'in dukkan malamai, haramun ne farautar su ga muhrim, wato bai halatta bai haramar hajji ko umra ya kashe ba ko ya farauce su ba, bai halatta ba da haɗuwar dukkan malamai. Ya ce ita ce duk wata dabba ta dawa, kaga ba dabbar gida ba, dabbar dawa wacce akwai wahashu tattare da ita, ma'ana ba ta saba rayuwa tare da mutane ba, sannan kuma shari'a ta halatta ci. To wannan dabbar malamai duk sun haɗu akan haramun ne mai haramar hajji ko umra ya farauce ta, ya kashe ta. Kaga kamar raƙumin dawa, barewa, jimina da waɗannan dabbobi waɗanda suke na daji ne asalinsu, to bai halatta ba da ijma'in malamai. Kashi na biyu, akwai waɗanda malamai suka ce dabbobi ne waɗanda suke shari'a ta halatta a kashe su da ijma'in malamai. Su ne dabbobin da hadisai za su zo su bayyana mana su, shi ne juzu qatluhu ijma'an. Za mu zo mu ji akwai dabbobi guda biyar ko guda shida da wasu jinsi da nau'i irinsu wanda hadisai suka zo da halaccin a iya kashe su. To wannan ya halatta a kashe su a cikin harami, ga mai harami ko ba ga mai harami ba, a cikin harami ko a wajen harami, wannan ya halatta. Za mu zo mu ji hadisai akan haka. To sannan akwai kismi, wato shine kaso na uku kenan, waɗanda malamai suka yi saɓani game da shin in an kashe su akwai jaza ko babu jaza. To shine malam ya ce amma alqismu alladhi la ba'sa bi qatlihi, nau'in dabbobin da babu laifi a iya kashe su, wa laysa bi saydin ijma'an, malamai duk sun haɗu cewa ba nau'i ne na dabbobin farauta ba. Malai ce fa huwa al-ghurab, akwai hankaka, wal hid'atu da tsaka, wal aqrabu da kunama, wal fa'ratu da bera, wal kalbu al aqur da wato mahaukacin kare, ma'ana al kalbu dhali, wato kare wanda yake farmakar mutane, yake ta'adi a kansu. To kaga dukkan malamai sun haɗu akan waɗannan dabbobin ya halatta ga mai harama ya kashe su a cikin harami ne ko ba a cikin harami ba, idan ya kashe su babu komi a kansa. Wa amma alqismul mukhtalafu fihi, nau'in dabbobin da malamai suka yi saɓani game da a iya kashe su ko ba a kashe su ba, malai ce fakal asad Wan namir wal fahd wal dhi'b, kamar zaki da damusa da kirkeci. Malamai sun yi saɓani game da shin suna shiga cikin nau'in dabbobin da ya halatta a kashe ko da a cikin harami ne, ko da wanda zai kashe su ɗin yana ɗauke da haramar hajji ko umra, ko kuwa bai halatta a kashe su ba. Waɗannan an yi saɓani a kansu, amma arraji abin da ya fi zama daidai shi ne ya halatta ana iya farmaka su a kashe su. In an kashe ba za a ce mutum sai ya ba da aljaza'u ba. Dalili akan haka malam ya ce wa qad rawa shaykhani fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaici hadisi daga sahabiya Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yarda, ta ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qatl khams fawasiqa fil hill wal haram. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni a iya kashe nau'in dabbobi biyar waɗanda fasikai ne a cikin alhil, wato inda ba harami ba. Haka a cikin harami annabi ya ce ya umarni da a iya kashe su, wato kaga a cikin harami ko a wajensa, sannan ga mai harama ko ga wanda yake bai yi harama ba. Al-ghurabu, akwai hankaka, wal hid'a da tsaka, ai mun san tsaka ai, wal aqrabu da kunama, wal fa'ratu da bera, wal kalbul aqur da mahaukacin kare ko kuma kare wanda yake mai ta'adi akan mutane. To kaga duka waɗannan dabbobin annabi ya ce fasikai ne, ana iya kashe su a cikin hil ko a cikin alharam. Wa fi sahihaini aidan عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: خمس من الدواب ليس على المحرم في قتلهن جناح. النبي صلى الله عليه وسلم يقول wasu dabbobi guda biyar, biyar daga cikin dabbobi babu laifi akan al-muhrim wanda ya harama ta hajji ko umra, babu laifi a kansa in ya kashe su. Laisa alal muhrimi fi qatlihinna junahun, ma'ana babu laifi ga mai harama in ya kashe su. Thumma adda al-khamsa al-madhkurata alifa, sai ambaci waɗancan dabbobi biyar da aka zo aka ambace su a cikin hadisin Aisha. Malam ya ce wala shakka anna al-hayyata aula bil qatl min al-aqrab. Kaga a cikin hadisin da na Aisha da na Ibn Umar ai ba a ambaci maciji ba, amma sai malam ya ce in za a kashe kunama to min babu aula a kashe maciji. To ko akwai hadisi game da kashe maciji? Na'am, akwai hadisi. Malam ya ce hadisin shine wa qad akhraja Muslimun an Ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amara muhriman bi qatl hayyatin bi Mina. Annabi ya umurci wani mutum wanda yake muhrim ne da ya kashe wata macijiya a Mina. Mina dai ta can, Mina ba taka ta nan jihar Niger ba, Mina daga cikin wato manasikul hajji. Wa Ali ibn Umar wa Ali ibn Amr su'ila ma yaqtulu ar-rajulu min ad-dawab wa huwa muhrim. An tambayi Ibn Abdullahi dan Amr dan As waɗanne dabbobi ne ya halatta ga mutumin da ya harama ya kashe. Faƙala, sai Abdullahi ya ce haddathatni ihda niswatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu kana ya'muru bi qatl al-kalb al-aqur. Sai ce wata cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta bashi labari cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ba da umarni ana iya kashe kare wanda yake al'aqu, wato alkalbu dhari, wal fa'ratu da bera, wal aqrabu da kunama, wal hid'atu da tsaka, wal ghurabu da hankaka, wal hayya da maciji.
Malai cewa rawahu Muslimun aidan, Muslim ya goyi hadisi. Wato wannan hadisi kaga ya zo da ƙarin kashe maciji, wato waɗannan dabbobi dukkansu yuqtalna fil hilli wal haram. Don haka idan mutumin da yake muhrim ne ya kashe su, shikenan dama ba dabbobi ne na farauta ba. Ma'ana waɗannan dabbobin malamai sun yi ijma'i annaha laysat bisaidin, duk malamai sun haɗu akan ba dabbobi ne na farauta ba. To kuma waɗannan hadisan sun nassanta halaccin a iya kashe su. Akwai hadisi da ya zo da bayyana irin nau'in hankakan da ya halatta a kashe, shine al-ghurabul abqa. Al-ghurabul abqa shine hankaka fari, wato farin hankaka, wato kenan hankaka wanda yake da ratsin fari a wuyan shi ko a jikin fuka-fukan shi, shine hadisin ya zo da cewa ana iya kashewa. Kenan wanda ba wannan nau'in ba, to dalili bai zo da kashe shi ba. Don haka malamai suka ce tunda akwai hadisi da ya zo da ƙaidin al-ghurabul abqa, wanda hadisi ne na Muslim, riwayar Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, game da lissafa waɗannan nau'in dabbobi biyar waɗanda suke fasikai ne, to daga ciki sai ya lissafa akwai al-ghurabul abqa. To ka'ida a wurin malaman usul ana hamlin al-mutlaq ala al-muqayyid. Waɗancan hadisan da suka zo a cikin sahihaini sun zo ne da itlaqi game da al-ghurab, amma sai lafazin Muslim, wanda sahihin hadisi ne, ya zo da ƙaidin wancan hadisan na Bukhari da Muslim na Aisha da Abdullahi ɗan Amr ɗan As, cewa lallai ne ya zama ghurab ɗin ya zama al-abqa. Kaga sai ya zama kenan al-qaidu bil wasfi, malamai suke cewa al-qaidu bil wasfi ko al-ghurab al-abqa, ba dan wasfuhu bil abqa'i ba da yabqa al-hadithu ala itlaqi. Amma tun da ya zo da al-abqa, to sai ya zama dole a yi ƙaidin wancan mutlaqin da wannan muƙayyid ɗin. Hamlul mutlaqi ala al-muqayyid, wannan ƙa'ida ce wacce take aljari ala usuli ahli al-ilm. To sannan a ƙarƙashin haka akwai maganganu waɗanda aka samo daga wasu ɗaiɗaikun malamai daga cikin malaman salaf, fatawoyi ne da aka samo daga gare su game da wato bayyana, wato fatawoyi ne da suka saba ma waɗancan hadisan. Kaje ji hadisai sun bayyana babu laifi ana iya kashe waɗannan dabbobi guda biyar, wannan nassi ne a kai. To amma an samu wasu daga cikin malaman salaf, an samu ɗaiɗaikun fatawoyi sun fanɗare wa waɗancan hadisan. To kuma kaga bai halatta a ɗauki waɗannan fatawoyin a aiki da su ba. Don haka ƙa'ida ce, dukkan fatawar wani malami daga cikin malaman salaf waɗanda suka gabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da manyan malaman da suka biyo bayansu, in suka yi fatawa ta saba wa nassin Alƙur'ani ko nassin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da yake yana daga cikin salaf, to amma bai halatta a aje hadithin Annabi a ɗauki fatawar shi ba. Wannan shine ƙa'idar da duk musulmi ya waje bai kasance a kai. To daga cikin waɗannan fatawoyi da waɗannan malamai akwai raddi da malam yayi wa fatawoyinsu, ya ce wala ibrata bi qawli Ata'in wa Mujahid, ba za a yi la'akari da fatawar Ata'u da Mujahid ba, bi man'i qatl al-ghurab lil muhrim. Akwai fatawa da aka samu daga gare su cewa sun hana wato kashe hankaka ga muhrim. Kaga hadisin ya ce ya halatta ba laifi, su kuma sai suka hana. To ba za a yi la'akari da hannunsu ba, saboda hadisi ya halatta. Don haka ba za a kalli girmansu a ilimi ba, ba za a kalli girmansu a cikin takawa da addini ba. Abinda za a kalla shi ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce li annahu, saboda fatawarsu, Khilafun nass sarih sahih, fatawarsu ta saba wa nassi karara kuma nassin da yake ingantacce. Wa qawli ammati ahli ilmi, kuma fatawarsu ta saba wa dukkan malamai. To sai a aje musu fatawarsu, a yi musu addu'a, ba za a bi su, sai a bi abin da ya dace da sunna ingantacciya wacce take sariha ce, kuma abin da ya dace da maganar malamai. To sannan malai ce wala ibrata aidan bi qawli Ibrahim an-Nakhai. Haka ba za a lura da maganar Ibrahim an-Nakhai ba, shi ma akwai fatawa da yayi da ya ce inna fi qatl al-fa'rati jazaa'un. Yace in har mutum ya kashe bera wa huwa muhrimun, to sai ya biya jaza, akwai fa'alaihi jaza. Da kaga hadisin ya ce babu laifi in kun kashe su, yuqtalna fil hilli wal haram. To amma shi sai ya ce fa'alaihi jaza. To wannan magana ta saba wa nassin hadisi. Malai ce to ba za a lura da ita ba li mukhalafatihi aidan lin nass, ita ma magana ta saba wa nassi. Wa qawli ammati ulama'i, haka magana ta saba wa mafi yawancin malamai. Malai ce kama la ibrata aidan bi qawli al-Hakim wa Hammad la yaqtulu al-muhrimu al-aqraba wal hayyata. Haka nan ba za a yi la'akari da maganar al-Hakam da Hammad ba, cewa da suka yi bai halatta mutumin da ya haramar hajji ya kashe kunama ko maciji ba, wanda kaga hadisin ya tabbatar da ana iya kashe su, su suka ce ba za a kashe ba. To sai a aje musu maganar su, a yi musu addu'a, amma ba za a bi ta ba, sai a bi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mas'ala ta karke ƙarƙashin mas'ala ta uku: shin zaki da damusa da dukkan jinsin irin waɗannan dabbobin waɗanda ake kiransu da alhayawanu dariya, dabbobi ne waɗanda suke farmakar mutane, suke musu ta'adi, ko za a iya saka su a ƙarƙashin su shiga cikin lafazin alkalbul aqur? Tunda hadisi cewa wal kalbul aqur, ko abin da hadisin ya ambata kenan, ko zaki zai shiga ko damusa za ta shiga? To sai malamai suka ce in an kalli illar da ta sa aka yi wasufin karen da alkalbul aqur, to su ma waɗannan alhayawanu dhariya ɗin za su shiga cikin ma'ana ta alkalbul aqur littihadiha fil illa. Ai ba kowane kare aka ce za a kashe ba, sai wanda yake al'aqur. To kenan dukkan dabbar da ta zama irin kare gurin farmakin mutane, ta farmaki mutane su ta yi musu ta'adi, ita ma za ta ɗauki hukuncin alkalbul aqur. Wannan shine abin da yake arrajih insha Allah ta'ala, wanda shine malam ya ce qala muqayyiduhu afa Allahu anhu at-tahqiq anna as-sibaa al-adiyya laysat min as-sayd, fayajuzu qatluha lil-muhrim wa ghayrihi fi al-haram wa ghayrihi lima taqarrara fi al-usul min anna al-'illata ta'ummu ma'lulaha. Wannan ka'ida ce tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman ɗaliban ilimi su kula da ita. Al'illatu ta'ummu ma'lulaha. Sai ce li'anna qawlahu, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'aqur, dabba wacce take mai farmaki, mai cizon mutane da kai musu hari, sai ce illatun, illa ce da Annabi ya amfani da ita liqatilil kalbi, da a kashe karen da duk ya siffanta da irinta. Kaga ba duk kare ba, sai wanda ya siffanta da al'aqur. To sai ma da ce tunda wannan illa ce da ta sa Annabi ya ce a iya kashe shi ko da ga mai harama ne ko a cikin harami ne, sai ce fa yu'lamu minhu, to sai a samu ilimi daga wannan anna kulla hayawanin tab'uhu al'aqra kadhalika. Duk wata dabba da ya zama cewa ɗabi'ar ta ita ce ta farmaki mutane, kaga zaki ai yana da wannan ɗabi'ar ko damusa ma tana da shi, kura ma tana da shi, amma kura akwai nassin da ya cire ta. Ina fata mun fahimta.
Sai a ce dukkansu ya halatta ga mai haramar hajji ko umra a cikin harami ko ba a cikin harami ba, to ya halatta yana iya kashe su. Suna daga cikin dabbobin da za su iya shiga cikin ma'anar waɗancan hadisan cewa khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiqun yuqtalna fil hilli wal harami, ko la junaha 'ala al-muhrimi qatlihinna, ana babu laifi ga mai harama ya iya kashe su. Kaga waɗancan biyar ɗin ko shida bin nassi, amma da zaki da damusa da waɗanda suke ɗaukar ma'ana irin tasu, kaga ba bin nassi ba ne, bil qiyasi littihadi illa. Na fata mun fahimta. To sai mas'ala ta huɗu. Malam ya ce ajma'a al-ulama ala anna al-muhrima idha sada as-sayd al-muhrima alayhi fa alayhi jazaa'u, kama huwa sarih qawlihi ta'ala: فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. ما يتي اعلم أن المراد بقوله ومن قتله منكم متعمدا. Mun tattauna wannan matsalar game da tafsirin ayar a shekaran jiya. Ma'ana a taƙaice game da matsala ta huɗu ita ce wanda duk ya kashe dabbar farauta alhalin muhrim ne da gangan, haka nassin ayar ya ce muta'ammidan. To menene hukuncin wanda ya kashe dabbar farauta da mantuwa, nasiyan, da wanda ya kashe ta da kuskure, wato ya kashe ta khata'an? Nassin ayan ya ce muta'ammidan, nassin ayar haka ya ce. To amma mafi yawancin malamai sai ba su bambance tsakanin kisa ga dabbar farauta da gangan, ba su bambance shi daga kuskure da mantuwa ba. Mafi yawancin malamai, jumhurul ulama'i wal fuqaha, suka ce da al-khata'u da an-nisyanu da at-ta'ammudu, ganganci, suka ce duka ɗaya ne gurin lizimta ma mai haramar da ya kashe dabbar farauta. Ma'ana ba za a yi itibari kaɗai da at-ta'ammudu ba. Wannan shi ne abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai. To amma an samu wasu malamai ‘yan kaɗan suka ce a'a, nassin ƙur'ani cewa ya yi muta'ammidan, muta'ammidan. Ga wanda yake annasi, wanda ya kashe dabbar farauta ya manta cewa yana ɗauke da haramar hajji, kaga yi kisa da mantuwa. Wasu malamai ‘yan kaɗan sai suka ce a'a, wannan ba komi a kan shi, saboda wancan hadisi ƙarƙashin tafsirin waccan aya ta ƙarshen suratul baqara, la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kaga khata'an kenan. A cikin hadisin annabi ya ce Allah ya ce qad fa'altu, ba zan kama ku da abin da kuka yi da kuskure ba ko da mantuwa. Waɗannan malamai sai suka ce tunda ba za a kama mutum in yi kuskure da mantuwa, wato ya laifi da mantuwa ko kuskure ba, kenan in ya kashe dabbar farauta wa huwa muhrimun khata'an aw nisyanan, to kenan ba za a ce fa alaihi aljaza'u ba. Amma mafi yawancin malamai sai suka ce a'a, da Allah ya ce muta'ammidan haka ya zo a nassin alqur'ani. To amma a sunna da aka samo daga ɗaiɗaikun sahabbai, abin da aka samo daga gare su sai ya tabbatar da cewa da annasi, wanda ya kashe dabbar farauta da mantuwa, da wanda ya kashe ta da kuskure, hukuncinsu ɗaya da wanda ya kashe ta da gangan wurin alizumta musu yin kafara. Me yasa? Sai malamai suka ce lafazin muta'ammidan, malaman usul suka ce kharaja warada wa kharaja makhrajal ghalibi, an ambace shi ne a galibi, ma'ana a galibin waɗanda suke taɓa dabbar farauta a galibi za ka ga ganganci ne Ba mantuwa ne ko kuskure ba. Shi yasa aka ambaci at-ta'ammudu, saboda shi ne abin da ya fi faruwa. Sai suka ce to idan ya zama an ambaci at-ta'ammudu ne a matsayin wato shi ya fi faruwa al-ghalib, malamai sai suka ce to a ƙa'ida ta usul, duk abin da aka ambace shi aka ce kharaja makhraj al-ghalib fala ibrata lahu, ba za a yi i'tibari da shi ba. Suna ba da misali da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ƙarƙashin nau'in matan da ya haramta musulmi ya aura, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Daga cikin matan da bai halatta musulmi ya aura ba akwai agolarka, rabibarka, ma'ana 'yar matar da kake aure, 'yar matarka haramun ne ka aure ta. To amma sai nassin Qur'ani ya ce allati fi hujurikum, waɗannan da suke cikin gidajenku, ma'ana 'yar da matarka ta zo da ita gidanka. To yanzu 'yar da bata zo da ita gidanka ba fa, kenan yana nufin ya halatta ka aure ta? Malamai suka ce a'a, ijma'an. Kamar me yasa aka ce wacce take gidanka? Saboda galibi in ka auri mace takan zo da 'yarta daga wani wuri gidanka ne don ta ci gaba da kula da ita. Daga sai malamai suka ce nan allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna kharaja makhraj al-ghalib fala ibrata lahu, fala ibrata bihi. To shi ma haka ne, ina fata mun fahimta. To sannan malamai suka ce idan an kalli dabbar da ka kashe, ai ka barnata rai ne, itilafin rai kai. To ka'idar itilafi, barnata rai, malamai suka ce ba a bambanci tsakanin ganganci da mantuwa ko kuskure, duka ɗaya ne wurin sai ka ɗauki gabaran biya, sai ka ɗauki zaman. Idan dabbar farauta ce fa'alaikal jaza'u. Don haka suna buga misali a wasu babuka na fiƙo. Misali, mutumin da duk ya ɓarnata wani abu da gangan, kuma shi ba aminu ne da aka ba shi amana ba, ko ya ɓarnata wani abu da kuskure, malamai suka ce fa'alaihi dhaman wala farqa baina al'amid wan nasi wal mukhti. To sannan haka suka kawo misali a babi na gado, wanda na buga mana misali a shekaran jiya. Ɗan da ya kashe uban shi, alqatilu la yarithu. Ma'ana yana daga cikin abin da malamai suke ambatawa a cikin mawani'ul irth, abin da ke hana wane da alal asli ya cancanta ya gaji wane, kamar ɗa da uba. To amma akwai abin da ke hana ɗa ya gaji uba, shine kisa. Idan ɗa ya kashe uba, to sai a hana ɗan ya gaji uban shi, saboda ya gaggauto wa kansa wani abu da ya yi haƙuri, uban ya yi mutuwar Allah da annabi da ake cewa da ya gaje shi. To amma sai ya zan yi abin da malamai suke cewa ta'ajjala shay'a qabla awani. Ya jira uban ya mutu don ya ci gado, ya ga uban ya ƙi mutuwa sai ya kashe shi. To sai a hana shi cin gadon uban. To malamai sai suka ce babu bambanci tsakanin kisan ganganci da na kuskure. Don haka idan ɗa ya kashe uba da gangan, sai a hana shi ya gaji uban. Haka in ma ya kashe shi ne da kuskure, zai ce ai kuskure ne, ya ce to Allah ya kiyaye, amma dai ba za ka gaje shi ba. Me yasa malamai suka faɗa haka? Suka ce saboda lisaddi babin zari'a, saboda toshe kafar barna, don wani yana iya ya kashe uban shi da gangan ya ce wallahi kuskure ne. To malamai suka ce kamar yadda babu bambanci tsakanin alfarqu bainan nasi wal mukhti wal amid a waɗancan abubuwa ɗin, to nan ma babu bambanci tsakanin man qatalahu minkum muta'ammidan wa man qatalahu nasiyan wa man qatalahu mukhti'an. Wannan ita ce mas'ala ta huɗu, wacce ita ce malam ya tattauna a taƙaice, na yi mana talhisinta.
Don tana da yawa. To sai mas'ala ta biyar, malam ya ce al-khamisa, al-mas'alatu al-khamisa: idza sada al-muhrimu as-sayd fa akala minhu fa alayhi jazaa'un wahidun liqatlihi wa laysa fi aklihi illa at-tawba. Mas'ala ta shida, malamai suka ce idan mai haramar hajji ko umra yayi farauta, kaga ya aikata laifi ko kuma fa alaihi jaza. To da ya aikata laifin kashe dabbar farauta kuma sai ya gyara naman sai ya ci, kaga laifi biyu ke: laifin kashe dabbar farauta da aka hana shi da laifin cin naman da ya farauta. To malamai suka ce abin da yake a kansa to kafara ɗaya zai, fa'alaihi jaza'un wahidun, zai kafara ɗaya ne liqatlihi, saboda kashe dabbar farauta da yi. Amma cin naman dabbar da ya farauce ta da yayi, malamai sai suka ce babu wani jaza da zai kuma yi. Abin da yake wajibi a kansa ya tuba kada ya sake, sannan ya ta istighfari, wala Allah Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Malai ce wa hadha qawlu jumhuri ulama, wannan ita ce maganar mafi yawancin malamai, wa huwa zahirul aya, wannan shine zahirin abin da ayar take nunawa, khilafan li Abi Hanifata alqa'ili bi anna alayhi aidan jaza'u ma akala, sabanin fatawar al-Imam Abu Hanifa da ya ce yadda kisanta da yayi akwai jaza a kansa, to kuma da ya ci dabbar akwai wani jaza na biyu banda wancan na farko wanda aka lizimta masa sakamakon kashe dabbar farauta da yayi. Al-Imam Abu Hanifa ya ce ya'ni qimatuhu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa khalafahu sahibahu fi dhalika, almajiransa biyu sai suka saba wa Abu Hanifa a cikin fatawar shi, wato Abu Yusuf da ɗayan almajirin nasa. Wato ya yi fatawa sun ce ba su tafi akan abin da ya tafi akai ba. Malai ce wa yurwa mithlu qawli Abi Hanifa an Ata, irin fatawar Abu Hanifa an ruwace ta daga al-Ata, Ata ibn Abi Rabahi. Abinda mafi yawancin malamai suke akai ƙarƙashin wannan matsala ta biyar ita ce daidai insha Allah, cewa idan muhrim ya kashe dabbar farauta kuma ya yanka ya gyara ya ci naman, to abin da yake a kansa abu biyu ne. Abu na farko aljaza, ma'ana zai biya kwatankwacin dabbar da ya kashe. Abu na biyu kuma shine at-tawbatu wal istighfar, zai tuba ya istighfari. Ba za a ce a kuma dora masa wata jaza din ba, ba za a ce akwai aljaza li qatlihi as-sayd ba, sannan a ƙara lizimta masa wani jaza din saboda cin naman da ya farauta ne, wato ba za a lizimta masa jaza'ai ne ba. Wannan ita ce matsala ta biyar. In mun zo gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi kan matsala ta shida, wanda ta yi kama da ita kanta ta biyar ɗin, cewa idza qatala al-muhrimu as-sayda marratan ba'da marratin, ya farauci dabba ya kashe ta, ya kama ta, da ya ga wata dabbar ya ƙara binta ya farauce ta ya kashe ta, to yanzu jaza'a nawa zai yi? Zai yi jaza'a biyu ne ko ɗaya zai yi? Za mu zo mu tashi kan wannan matsalar gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, abinda muka faɗi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kure Allah ya fi mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.